Jama'a, assalamu alaikum. Ni ne naku Safiyanu Ishaq Kiyawa daga group ɗin Tarai Cryptocurrency, wanda na yi wani voice jiya. Dama kamar yadda na alƙawaranta muku cewar zan sake dawowa da wani update wanda aka samu. Na ji recording na mutane da yawa, wasu na sara gwiwa, wasu na ƙarfafa gwiwa, gashi nan dai da sauransu. Abin da yake faruwa a jiya da daddare, an samu update. Shadow Swap sun zo da wani tsari sabo, ko in ce sun saka update a wannan ɗinsu. Suka ce Shadow Swap token airdrop procedure. Shadow token airdrop procedure will be announced as we approach Core mainnet. Stay tuned for more information. Wannan about Shadow kenan. Kai da kake tantama ko za a yi launching ko ba za a yi launching ba, to Shadow Swap sun fi ka kusanci da Core DAO, domin Core DAO sun ce masa zo ka zo mu yi harka. Sai Shadow Swap suka ce about Shadow Swap: as a DEX, decentralized exchange, Shadow Swap will have AMM, that is automated market maker. Akwai wani abu da suke kira automated market maker, that is ma kasuwar ma za ta zama automatic ce. Protocol integration: the AMM protocol will allow digital asset to be traded in a permissionless and automatic way by utilizing liquidity pools. Suka ce the digital asset will be priced algorithmically and efficiently on the platform by a mathematical formula. Suka ce wannan kasuwar za a yi ta ne automatically, algorithmically, that is algorithm. Waɗanda suke mathematician sun san cewa algorithm wani computing power ne wanda yake ba da lissafi da wata formula wacce take automatic, ba ɗan adam ne zai dinga determining menene farashin ko ba. Unlike centralized exchange that rely on the traditional market of buyers and sellers. Suka ce kasuwancinsu ba wai ya ta'allaka ne da masu siye ko masu sayarwa ba ne. The AMM, that is automated market maker protocol uses smart contract which are self-executing computing program that define price and provide liquidity. Wannan AMM din shine zai yi determine in farashi, shine zai determine din liquidity, kuma computing program ne. Saboda haka sun seta komai, sun saka liquidity su a shirye suke. Suka ce Shadow Swap will also have many features such as yield farming and staking, so you can earn passive income after trading. Sun tsara akwai abin da suke kira yield farming, that is kamar noma a Hausance mai kawo return, noma wanda zai kawo alheri, da kuma staking. In kai staking, kamar bayan ka yi staking din coins ɗinka, ga ladan, adadin ladan da za a baka. Suka ce coupled with the bridge functionality followed by NFT, that's non-fungible tokens, and other product which will be released depending on how the Core ecosystem evolve. Za su tsara wannan Shadow Swap din ya ta'allaka da wacce daraja ko ta fito da shi. Saboda haka Shadow Swap suna jiran launching din mainnet. Su sun gama nasu shirye-shiryen, kawai jira suke a launching din mainnet na Core, sannan su ma su tafi da Core. Suka ce how to participate in Shadow IFO: 10% of the supply of Shadow will be sold through the Shadow IFO process. Akwai before sale, akwai during sale, akwai bayan kafin a fara sayarwa, akwai kuma an fara sayarwa. Suka ce za ka yi before sale kenan, convert your Core to W Core. W Core yana nufin wrap Core. Za ka yi converting ɗinka kafin a fara sayarwa, za ka yi converting ɗin Core ɗinka ya zama wrap Core in order to participate in the Shadow. Sai kai converting ɗin asalin Core ɗinka wanda kake so ka yi ma'amala da shi Shadow Core. During the sale: once the sale goes live, commit your wrap Core token to the public pool or private pool if whitelisted. Abu guda biyu ne za ka yi in an fara sayarwa: ko dai kai joining ɗin private pool ko kuma kai join ɗin public pool. To kai ne za ka yi choice. Misali kamar a ce private da public, that's kama a ce makarantar gwamnati da makarantar private.
To kai ne za ka tsaya ka zaɓa. Sai abu na biyu, suka ce akwai after when the sales period 24 hours, yayin da aka fara sayarwa ya zama 24 hours, complete claim shadow tokens you have bought. Za ka claiming din shadow token din da ka saya. In the case of an overflow, you can reclaim your remaining Rapco tokens. Idan an gama sayar da kayan, kaga kai ba za ka saya ba, kasuwa bata ma ba, za ka iya dawo da Core ɗinka kan wallet ɗinka. Wannan shine tsare-tsaren da Shadow suka faɗa. Suka ce, "We prepare Shadow Swap IFO step by step guide to help you prepare ahead." Sai suka ce sun tsara yadda za a yi, za ka yi sayayyar step by step, that is kama a ce daki-daki. Suka ce, "What is overflow sell method?" Overflow TDLR, TDL, TLDR. Basically, the more you put in, the more shadow you will get, and you will get back Rapco that doesn't get converted. In ka sa adadin abin da ka saka shine adadin abin da kake da shi. That is, idan Shadow Swap ka saka, misali kana da Rapco ɗinka, to Shadow Swap ɗinka, Rapco ɗinka bai canja adadin ainihin asalin Core ɗin da kake da shi, wanda in ka fasa za ka iya dawo da Core ɗinka kan wallet ɗinka ba tare da ka yi wannan harkar da su ba. In the overflow method, user can subscribe as much or as little as they want to the IFO. Ba dole ne iya adadin Core ɗinka duka sai ka yi amfani da su ba. Za ka zaɓa guda nawa za ka sa a cikin harkar, guda nawa za ka yi staking, to shine zai tabbatar maka ga adadin ladan da za ka samu. Kuma wannan staking ɗin nan ba wai free ba ne, kana yi suna baka commission, kamar yadda za ka je ka aje kuɗi a banki ya dinga yaɗuwa. Kamar yadda na faɗa jiya, na ce muku dama ba wai a kuɗin ka za a yi ba, kuɗin na nan. In aka sa ma yanzu, an jima za ka iya cire abinka. In ka ga dama yanzu nan za ka yi staking abinka, gobe za ka yi unstaking ɗin abinka, ba wai wani ne dai a raba ya amfani da su. Suka ce their final allocation will be based on the amount of fund they put in, the percentage of all fund in by other users at the time the sale end. User will receive back any leftover fund when they claim their token after the sales. So idan bayan an gama sayayyar kaga baka saya ba, za ka iya dawo da kuɗinka, ba za ka saya ba. In kuma ka saya ma, still za ka iya zuwa ka je ka join wannan Shadow Swap ɗin, ka ajiye coins ɗinka, ka yi amfani da abinka. It is possible to receive no token at all if you committed a teeny amount of Rapco compared to the total amount committed by other users, by others. Idan kuma aka ce kaɗan sa ɗan mitsitsi, to ba lallai su baka wani lada ba. Tunda misali akwai waɗanda suka zo, maybe ko wani ya sa Core guda 20, wani ya sa 30, wani ya sa 10, kai ka je ka sa ƙwaya ɗaya ko ka sa fraction, that is 0 point wani abu haka, to ba lallai su baka lada ba. Sai suka ce contribution may be such a small part of the total that you may not qualify for even a smaller portion of the token sold. Contribution ɗin da ka bayar yayi kaɗan a baka lada a kansa. In such case, you will still be able to reclaim all your Rapco tokens you committed. A irin wannan yanayin kuma zaka iya dawo da Core ɗinka, tunda ba a baka lada ba, sai kai withdrawing ɗin Core ɗinka ka maido shi kan wallet ɗinka. There are three scenarios that can happen. For simplicity sake, let assume one shadow is priced at two Rapco. Suka ce akwai wasu hanyoyi guda biyu da za ka iya yin wannan trading ɗin da Shadow Swap. Muƙaddara cewar Shadow Swap guda ɗaya shine kamar 2 Rapco, ko kuma 2 Rapco shine kamar Shadow Swap guda ɗaya. Scenario 1: there is a total of 2 million Rapco committed in the pool. Alice committed 2 million Rapco. Alice will get 2 over 20 of the total shadow pool, which is 1 million shadow. At the end of the auction, Alice will get 1 million shadow and 0 Rapco. Idan ka saka 1 million ko kuma 2 million ka sayi shadow Rapco, idan shadow Rapco shine ya fi Rapco ɗinka daraja, to za ka samu rabin abin da ka sa a matsayin daraja da za a baka. Sai kuma suka ce scenario 2, overflow. There is a total of 4 million Rapco committed in the pool. Alice committed 2 million Rapco. Alice will get 2 times 40, Of the total Shadow pool, which is 0.5 Shadow. At the end of the auction, Alex will get 0.5 million Shadow and 1 million Rapco. Idan ka raba kuɗinka gida biyu, misali kana da 2 million, ka sai Rapco na 1 million, ka sai ka bar ka sai Shadow Core 1 million, ka bar Rapco ɗinka a 1 million. Daga ƙarshe za ka yi claiming wannan wanda baka saya ɗin ba da kuma asalin wanda ka siya ɗin, shine za su baka 0.5 million. Suka ce scenario 2. So rubutun dai da yawa, amma zan yi muku screenshot na abubuwan ku bibiya. Kawai akwai wani guri da nake so jama'a su sani, shine zan ɗan karanta muku a gurguje. Suka ce, "What happened after the sale? Shadow token bought during the sales can be traded." Shadow Swap da ka saya lokacin da aka fara kasuwa, za ka iya amfani da shi, traded by yield farming and pool staking. Za ka iya amfani da shi ta ɓangaren yield farming, ta ɓangaren kamar a ce ɓangaren noma, ko kuma pool staking, ko kuma kai staking ɗinsu. Shi kamar yield farming, kamar guri ne za ka saka, za a dinga jujjuya su, ka ringa samun riba. Sai kuma staking, za a je a ajiye su, su kuma za su juya maka wannan. As more features are being rolled out and we proceed with the Core chain side by side. Suka ce yayin da ake samun ci gaba, suna tafiya da Core chain side by side, suna tafiya da Core chain kafaɗa da kafaɗa. That is, duk update da Core ta bayar shine Shadow Swap take bi. Babu wani bambanci tsakanin Shadow Core da kuma ainihin Rapco. Za su tafiya kafaɗa da kafaɗa, bakinsa a haɗe yake, za kuma su yi abin da jama'a za su yi san barka a kansa. Wannan ina magana ne akan mutanen da suke ganin ni na ɗora ƙarfi na akan Remitano, ni Twitter na yadda da shi, a'a, ni Bitcoin Legend nake, a'a, ni Catstar nake yi, a'a, ni na fi damuwa da Bondex, a'a, ni wallahi ni Time Stop nake yi, ni gaskiya tunani na ya fi tafiya akan irin waɗannan coins ɗin, shit coins kamar su Star Network. Ni gaskiya na fi yadda da coins ɗin nan, ga su nan dai coins dai rututu waɗanda ka yadda da su. To ko ka yadda da wancan coins ko baka yadda da wannan ba, kar ka ɓata inda mutane suke da imani a kai. Abin da ya sa na kawo wannan, saboda misali kowa da inda yake da ƙarfi, wani kuma dukkansu yana yi. Amma mu yi wa mutane fatan alkhairi, kuma mu yi wa kanmu addu'a kada hasada ta shiga, ka fara jin haushi, a yanzu ni in an yi launching koma ba ni da shi, guda biyu ne ko guda uku ne. Ba wai a nan take ba. Wani yana da Core ɗin bai san yadda zai ba, za ka zo ka gwada masa. Wani zai zo ku yi harka, ku yi combine joint ventures ko wani abu haka. Kuma haka Allah yake yin al'amuransa. Yanzu daga nan wani yana da wani coins ɗin, coins ɗin za su iya joinewa a gaba su ƙara daraja. Saboda haka ni ina jan hankalinmu da jama'a mu cire ƙyashi, mu cire hasada, wane ya samu kuɗi ni ban samu ba, kowa ne zai fi ni arziki. Duk abin daga hannun Allah yake. Wannan al'amari ba wai ƙarfinmu ba ne ba, kuma mu ne muka gano cewar mu yi ba, Allah ne ya ƙaddara za mu yi, muna da rabo har muka haɗa wannan platform ake sharing idea. Babu wanda muke wa wani a wai ba saboda ba shi bai yi coins ba an ke masa gori ko wani abu. Saboda haka muna mana fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya jiyar da mu alkhairi. Goban nan dai goban nan ce insha Allahu. Gobe yanzu mutane suna nan suna murna, abubuwan su ya sauka cikin wallet ɗinsu. Wayanda za mu haɗu a shopping mall mu haɗu, wanda za mu haɗu a bakin jirgi mu haɗu, waɗanda za mu haɗu a gurin sayayya a kasuwa, duk muna nan dai mun shirya. Amma ina ba da wasu wanda za mu haɗu su a Dubai Shopping Mall, masu zuwa Burjul Arab ma dai na san ana nan an fara shiri. So ina mana fatan alkhairi, amma jama'a ka a sai da coin ɗin nan duka. Daga ƙarshe ina jan kunnen mu, lalle lalle a tsakuro na abu a siyar, a ɗan gama biyan yan buƙatu, a biya yan basussuka, a sai yan gidaje, a fenti, a ɗan canja yan mota dai. Daga ƙarshe kuma a staking wasu. Jama'a assalamu alaikum. Ubangiji Allah ya azurta mu da arziki mai albarka. Ina mana fatan alkhairi, sai an jima. Na ku Safiyan Ishaq Kiyawa daga Tarai Cryptocurrency.